Ya kasuwa kuwa?
Alhamdulillah, hajiya.
Lamar ya zama abin da ya zama.
Sai hamdala kasan na, hajiya.
Kasuwa ce sai a hankali.
Kai. Na.
Subhanallah. To Allah ka shiga lamarin mu.
Amin ya rabbi.
Allah ka shiga lamarin.
Amin, amin.
Subhanallah.
Assalamu alaikum.
Amin
Wa alaikum salam.
Sannunku. Sunana Sabitu. Ma'aikaci ne daga kotu. An umarce ni da na kawo wannan saƙo zuwa ga iyalan Alhaji Ukasha. Wannan takarda ta ɗaukaka ƙara ce akan shari'ar Khalifa da kuma Balarabe akan kisan wannan yarinyar Khalifa. So zaman zai kama 15 ga wata mai kamawa a Court of Appeal. Don haka na isar da saƙona, zan wuce.
To madalla, mun gode. Mun gode.
Watan ba na ce ka ɗau mataki ba ne akan maganar nan tuntuni? Watan shine baka ɗauka ba? Ka bari har maganar nan ta sake komawa kotu? To wallahi bari ka ji ka sani, ka buɗe kunnenka da kyau ka ji ni. Duk abin da ya samu jikana, to wallahi ba zan yafe maka ba. Saboda ai wannan sakacinka ne ya janyo komai, yake lalata komai. Ka mai da kanka kamar wani lusari.
Na ga har yanzu baki sauko ba. Kina ci gaba da fushi da ni, Binta. Ni ko na so da ki sauko ne kafin na biyo bayanki. Shi yasa ma yanzu na biyo bayanki.
Sakkowata da rashin sakkowata ya danganta da abin da ke tafe da ke. Ki yi magana kawai.
Ina so mu tattauna wancan maganar ne da muka yi a baya, domin na lura har yanzu baki fahimce ni ba. Za ki tuno irin fafutukan da muka yi da ke daga aihuwan kalifanki har izuwa yanzu?
Gori ne ya kawo ki kenan.
Ba gori zan miki ba, kawai ina so in kafa miki hujja ne akan abin da na yanki. Kuma ki sani cewa duk abin da za mu yi akan Khalifa ya zama, mun yi duk abin da za mu iya yi, bai zama ba har yanzu. Domin tun gini tun ran zane. Kuma ina so ki min adalci akan abin da na yanke. Shin idan ke ce uwar Rablet, tsakanin kalifanki da kalifan Zainab, wane ne kike so ya zama miji a gare ta?
Kin ga Baraka, babu wani abin da za ki gaya mu wanda zai goge wannan cin amanar da kika yi mu.
Ke Binta, bari in fito miki ɓaro-ɓaro ki ji. Aure ana yin shi tsakanin mace da namiji ne, ba tsakanin mace da mace ba.
Babu wani mutum da na bawa amana sama da ke. Na baki amanata, na baki amanar rayuwata, amma Baraka kika ci amanata.
Na so Rablet ta auri kalifanki.
Amma bayan dogon nazari da na yi, sai na ga hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Don haka ke ma kan kanki ki daina yaudaran kanki.
Kin ga Baraka, ina miki gargaɗi. Maganan nan ta fita daga bakinki. Hawainiyarki ta kiyayi ramata. Kina ji na? Idan kuma ba haka ba, to mu zuba ni da ke. Zan ga yanda Ramla za ta auri wani ɗa ba Khalifa ba. Kina ji na?
Lalle Binta, kin cika mai son zuciya da son kanki. Duk rayuwata ta zama kamar kendir ne a gare ki. Ina ƙonewa, ina haskaka miki naki rayuwan. Ashe ban san cewa daman ba kya gode mun ba? Ashe daman burinki kullum in zauna a ƙarƙashinki, kina sama na ni ina ƙasanki? Gaskiya ne Binta. To ki duk abin da za ki Binta. Kamar yadda kika ce mu zuba mu gani, za kuma mu zuba mu gani. Amma tunda kin kasa fahimta na, to shikenan babu damuwa. Na fita hakinki, na kuma bar ki lafiya.
Yaya lafiya dai?
Ina fa lafiya. Duba gani. Isiyaku, ban taɓa tsammanin Binta za ta tsallake maganata ba. Sai da na ja mata kunne akan abin da Farida take so ta yi zai iya kawo rarrabuwar kai a wannan ahalin ba. Amma ta yi ƙememe ta yi kunnen ƙashi.
Kawu, har yanzu babu wani labari? To yanzu kawu, har yanzu zuba ido zami? Ba za a ɗau mataki akan wannan abun ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sadiya, da wa kike waya ne?
Ni da kawu muke yin magana akan magana batan yayi Sambo. Har yanzu babu shi, babu labarinsa. Babu kuma wani labari da izo akan ko kidnapping ɗin shi aka yi. Domin idan kidnapping ɗin shi aka yi, za su nemi kuɗin fansa sannan Allah ya fito mana da shi.
Yanzu ta tabbata an ɗauki dakta aka yi kenan?
Ni abin tambayan ma shi ne, wai su waye suka ɗauke shi? Me ya yi musu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Amma wani abu da ruɗe kai yake. Su waye za su ɗauki dakta? Kuma me ya musu da za a ɗauke shi? Ni a iyaka sani na, dakta ba shi da wani abokin hamayya. Yana zaune da kowa lafiya.
Anya baban Hana baka da masaniya akan ɓatan ɗan uwana kuwa?
Sadiya, wace irin magana ce wannan kike mun ne?
Ni na san da kwanakin baya kun samu saɓani tsakanin ka kai da shi. To ban san me ya haɗa ku kai da shi ba. Ka fi kowa kusanci da shi a waje. Idan da da wanda zai cutar da shi a waje, wallahi sai ka fi kowa sani.
Kin ga Sadiya, wannan wani irin shashanci ne wannan? Wani irin magana ke gaya mijinki? Wannan ya saki cutar da ni ne, ki cutar da 'ya'yanki idan magana nan ta fita. Ha? Kin ga, na san mun samu matsala da shi a baya. Amma wannan maganar taki za ta iya cutar da ni da 'yan gidan nan da kuma yaranki gabaki ɗaya. Faɗa mun riga mun saba da shi. Ta yaya zan cutar da shi bacin na ɗauke shi da ɗan uwana? Ha? Yanzu abin da ya kamata mu yi, za mu ci gaba da yin addu'a da tsananta bincike. Insha Allah za a same shi Sadiya. Ki kwantar da hankalinki, kin ji ko? Ni zan tafi ofis Sadiya. Amma da Allah kar ki sake mun irin wannan magana. Ko da idan ni macuci ne, ta yaya za a cutar da ke da danginki gabaki ɗaya? Eh?
Sanda zuwa ina. Babu shakka. Ga kinan cikin kwanciyar hankali kina kallon ki cikin walwala. Babu ruwanki saboda kin san kin ɗauko hanyar rusa mana gida. Hankalinki kwance, burinki ya cika, ko? Dakata da Allah. Makira banza, makira wofi. Ni za ki wa makirci? To tun kan a haife ki na san salon makirci kala-kala. Yarki da kika tura ta je ta kai ƙara kotu, ki gaya mata babu mu babu ita. Ta je ta nemi wani can dangin uban. Ni anya ku wannan yar ma jini na ce kuwa? Ina shakku. Sai an bincika. Bari ki jin gaya miki, kuka ma yanzu kika fara. Tun da kika yadda kika sa kafar wando ɗaya da ni da ke. To yanzu kika fara kuka, ba ki ga komai ba. Saboda haka ba ma ita Farida ba, gaba ɗaya 'ya'yanki ki ja su can jikinki. Mun fita daga batunku, babu mu babu kai. Babu mu babu ku. Tunda har zan kafa doka ko in faɗi magana ba za a ji magana ta ba, sa jin magana ta sansan. To me za a yi da ku? To ba ku isa ba da ke da su, bari in tabbatar miki da haka.
Farida, kin kyauta. Wato ke burinki kullum ki ga ina zubar da hawaye ko? Duk wahalar da na sha, duk baƙin cikin da nake kunsa, amma ban tafi na bakku ba. Gudun kan rayuwarku ta lalace. Amma ke ta hanyar da zaki saka min kenan, ta hanyar guma mini ko?
To mom, me nayi? Dan Allah dan Annabi, explain to me, to me nayi ne? Kin sa ni a duhu. I don't understand. Tun ɗazu na sai magana kike.
Kina nufin ma baki ma san menene ba kenan? Ba ke kika ɗaukaka ƙara ba kenan kike nufi, ko me zaki ce mu?
Mom, to ai ba ni ce na ɗaukaka ƙara ba.
To waye?
Iyayen yarinyar da aka kashe. Su suka ɗaukaka ƙara. Domin sun ce ba su yarda da hukuncin da aka yanke ba. Ni kawai abin da na yi shine na taimaka musu da wasu bayanai da kuma some informations. Amma ni ban ɗaukaka ƙara ba, kamar yadda kuke zargina da ke da Abba.
To yanzu daga ina ki?
Daga gidan Baba Atine.
Baba Altine?
Na gano inda suke.
Me yasa za ki min haka, Altine? Kin san irin tashin hankalin da kika sa ni kuwa? Ba inda ban je cigiya ki ba. Na je gidan talabijin, na je gidan rediyo, har ƙauye na je, amma ban san inda kike ba. Babban abin haushin ma, wai Isiya ya san inda kike, amma ya ɓoye min. Ke kuma kina na hankalinki a kwance. Wannan gidan da kuke ciki ma ashe Isiya ne ya saye shi. Bayan wancan gidan shi ya kore ku daga ciki. Lalle akwai abin da kike ɓoye min, Altine. Ina so ki bayyana min abin da kike ɓoyewa.
Kina ji na? Ke nake saurare, Altine. Ki gaya min me ke tsakaninki da Isiya. In dai za ki iya ki min haka, to akwai wani abin da kike ɓoye mu tsakaninki da Isiya.
Sannu ma.
A'a. Jafar, Ashe daman kana cikin gidan nan?
Sannu. Wallahi amma ina nan. Kuma ina jin duk maganganun da kuke yi da ke da inna.
Jafar.
Kuma inna ba komai take ɓoye miki ba. Face
Jafar, Jafar.
A hakikanin gaskiya, ni ba maraya ba ne. Kamar yadda inna ta gaya wa duniya. Mahaifina yana nan a raye. Kuma ba kowa ba ne face Isiya.
Wai waige-waige me kike kamar wata mara gaskiya?
Ai gwara wani mara gaskiyan Farida da ni.
To fa. To, Allah dai ya sa lafiya. Me yasa kike son mu haɗu a nan? Sannan kuma na je har gidanki ban same shi ba, yana rufe. Har kemis ɗinki aka raka ni, shi ma na ga kin daina buɗewa.
Farida, wani ne yake farautar rayuwata. Farida.
Farautar rayuwarki? To akan me?
Ni ma dai ban sani ba. Amma ina da yaƙinin ba zai rasa nasaba da ɓatan dakta ba.
To waye shi? Kuma me ya haɗinsa da ɓatan dakta? Sannan shi kuma me ya haɗin shi da ke?
Wannan wani batu ne da za mu tattauna nan gaba.
To, yanzu dai me kika sani a game da kawuna da muka fara tattaunawa a waya?
Har yanzu dai ban gama fahimta ba, amma a tuna da ɗanta, kawunki ne ya ajiye su a wannan gidan.
Ban gane ba. To ai na ga kawun nawa ai shi ya kore su daga gidanmu.
Idan korarsu ya yi, to me yasa yake ziyartar su?
To ni ma dai wannan abin shi ya ɗore min kai. Me isa ya kore su daga gidanmu? Sannan kuma ya kawo su ya ajiye su. Sannan kuma ya ci gaba da kula da su. Sannan kuma ya ɓoye muna. Ni
Lalle a gurin nan akwai wani ɓoyayyen al'amari.
Yanzu dai farko ya kamata mu fara neman inda dakta yake.
Ai ta hanya ɗaya ce za mu san inda dakta yake.
Wace hanya kenan?
Ta hanyar kawunki Isiya.
Haba ina, ai ba yawa. Kawai dai ni burina idan na kawo ki karɓa ki samun albarka.
Allah sarki. Ai kullum albarka nake sa miki. To Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah.
Allah ya raba ki da duniya lafiya. Sannan Allah ya baki abokin zama na gari. Sai kuma kuka ji batan Dr. Sambo ko?
Wani Dr. Sambo?
Za ki gaya min cewa ba ku da labarin ɓatansa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Amma tun yaushe wani abu ya faru?
Yau mako guda kenan da abin ya faru.
To Ubangiji Allah ya bayyana shi.
Amin ya Allah.
Allah ya takaita mai wahala.
Amin summa amin.
Kai. Damar rayuwa ce yanzu gabaki ɗaya abubuwa da sun dagule. Wannan a kidnapping ɗin da ake ta yi ba birni ba ƙauye. Hello mama. Na je ni gidan su Balarabe ne. Ok to.
In ce ku da lafiya.
Lafiya ƙalau ina. Mama na ce take kira na je gida. Bari in tafi. Insha Allah zan sake dawowa.
To shikenan, ki gaida gida, mun gode.
Umma, wai me ke faruwa kike min irin wannan kiran ne?
Ba dole in miki wannan kiran nan ba, abin da ya fi haka ma dole zan miki shi. Me ya kai ki gidan su Balarabe?
Gidan su Balarabe. To menene laifi idan na je gidan su Balarabe, Umma? To magana gidan zuwa gidan su Balarabe ma ba ita ce mai muhimmanci ba. Ni wallahi da na ji kina min irin wannan kiran na ɗauka wani abu ne ya same ki. Ka baki da hankali na ya tashi wallahi.
Ai to labarin da na ji ne ya zama dole in miki kowane irin kira. Me kika je kika gaya musu Khalifa? Ina tambayan ki, me kika gaya ma Khalifa ne?
Khalifa?
Eh, Khalifa. Tun ranar da ya zo gidan nan bai ƙara zuwa gidan nan ba. Me kika je kika gaya mishi?
Ni me zan mai? Ba abin da na mai, ba abin da ya haɗa ni da shi. Kawai ni ma ganin shi ne ya daina zuwa shi kaɗai.
Rashin mutuncin da kika saba yi masa. Kuma baki san ki kira shi a waya ba? Ki san ko menene ya faru yasa bai zuwa? Ki kira min shi a waya yanzu.
Ni fa Umma ba ni da nambarsa.
Ke yanzu duk rashin mutunci ne zaki ce Khalifan baki da namban wayansa? Amma wancan lalataccen yaron da aka kama shi aka kulle, ai kina da namban shi. Kin iya ije namban shi amma baki iya ije namban mai muhimmanci ba a gare ki. Ya miki kyau. To duk maganganun da kike yi a kansa ya dawo kunnina. Watan ke Balarabe kike so ko? To shi Balarabe da kike so me ya tsinana wa kansa ballantana ya tsinana miki? To bari in gaya miki. Idan za ki ije kowa ki ɗauki Khalifa, gara ki ije ki ɗauki Khalifa, don aurenki da ke da Khalifa wallahi babu fashi sai an yi shi. To idan kika auri Khalifa, Rablat, ba ke ba ko ni kakana ta yanke saƙa, don haka ki buɗe kunnuwanki da kyau ki saurare ni. Aure tsakaninki da ke da Khalifa wallahi babu fashi. Ko kina so ko ba kya so ya zama dole ki masu.
Ni dai yanzu kaga dan dai ba kwa jin magana ta ne. Gaskiya da kuna jin magana ta ku fita a sauye wannan lauyan. To wannan yarinya ban san me ta taka ba. Take wannan jan daga, take daddagewa. Dubi fa yadda ta fetsare, ita sai ta ɗaukaka ƙara. To muka san me ta taka?
Hajiya, ba wai ƙin jin magana ki nake ba. Samun barista a zamanin nan na yanzu kamar barista Adana abu ne mai wahala. Mutumin nan yana da gogewa, yana da ƙwarewa akan aikinsa. Ya san me yake yi, sama da shekara 10 yana aikin nan. Ba a taɓa kada shi a cikin wata shari'a ba ko ina a kotu. Amma in kin ce a canza shi, sai a canza shi hajiya, sai a nemi wani.
Tunda kun ce haka shikenan. Ni dai abin da nake so in ji shine kai ka tabbata ba za a samu matsala ba?
Hajiya, na tabbatar ba za a samu matsala ba.
To shikenan, Ubangiji Allah kai mu lokacin.
Amin.
Allah ya nuna mana.
Amin.
Allah ya data mu.
Ni zan wuce.
To Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah sa'a dace.
Amin.
Amma ba gaskiya nan kin yi matuƙar ƙoƙari da kika samu mana wannan wurin. To ni na ma taɓa tunanin mu zo nan mu ɓuya mu yi soyayya.
A'a,
To za mu zauna ne kullum Khalifa babban ya zo ciwa ya riƙa ganin ka? Ni wallahi ba na jin daɗin irin zagin da yake maka a koda yaushe. Raina ɓaci yake.
Kin ga ba komai, in dai akan son ki ne, duk abin da zai zan iya ɗaukewa.
Barista, abin da nake so da kai, mu je garden ɗin can mu yi magana nan, na ga zai fi tsaro. Saboda na lura duk ma'aikatan gidan nan agent agent ne na Hajiya Binta.
Alhaji, agent kuma kamar ya agent?
Wato shi maƙiyinka ta kowane hanya zai iya bullo ma domin ya cimma muradinsa. Mu je kawai.
Haka ne, mu je.
Cika buri jin daɗi.
Hanan, me yake a nan wajen? Eh? Shige cikin gida. Kai kuma daga yau in na sake ganin ka nan sai na ranka ya ɓaci. Ko da ke ba da kai zan da uwarka zan yi tukuna. Fice. Mu je, barista.
To shikenan Hajiya. To shikenan. Ba wani abu. Allah ya shige mana gaba. Hanal. Hanal, me yake faruwa haka?
Mama, dan Allah ki taimaka min ki wa babu magana kada ya aura min Khalifa ba. Wallahi Khalifa ƙarami nake so.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwantar da hankali, ki kwantar da hankali. Yan shi har yanzu ya dage akan wannan abu tsakani da Allah da Annabi. Naga Khalifa babba da Khalifa ƙarami duk jini ɗaya, 'yan uwa ne. To amma ka dinga yin irin haka, kwantar da hankalinki, ya haƙuri. In Allah ya da Allah zai kawo mana waraka. Kai.
Khalifa, lafiya kuwa? Kar dai ka ce kai ma ka fara sa damuwan gidan nan a ranka.
Wani lokaci ba, yadda yake san mu ba 'ya'yan Abba ba a gidan nan.
Me ka gani?
Wai kina ganin yadda kawu yake mana a gidan nan, musamman ma Hajiya. Yadda kika san mu fa ba jinin su ba ne ba. Wallahi Nabila, yau da kin ga rashin mutuncin da kawu ya min. Yadda yake da saurin koke-koken nan, da ki aka kawo mana san da yanzu da kina nan kina ta kuka. Kuma abin haushin Abba bai cewa komai a kai.
Khalifa, ka toshe kunnenka domin komai ya farko kuma yana da ƙarshe. Kar ka sake ka sa wani abu a ranka ya zo ya dame ka, ka sa ma kanka wani cutan a banza a wofi. Balantana kuma yanzu da Anti Farida ta sake ɗaga kes ɗin nan. Na san komai za su iya yi mana. Shi ya sa ma ni na riga na yanke ma kaina hukuncin na daina fita kwata-kwata. Balantana in haɗu da abin da zai dame ni ko kuma ya ɓata min rai. Wannan shine dalilin da ya sa tun farko na ce Anti Farida ta bar maganan nan tun kafin maganan nan ta fita. Saboda gudun abin da zai je ya dawo. Yanzu me kake tunani idan aka ce Anti Farida ta yi nasara ta fitar da Balarabe a cikin kes ɗin nan?
Ta daban kenan.
Don Allah ina son magana da ke, Anti Farida.
A'a. Yanzu fita zan yi, amma ba zan jima ba, zan dawo.
To, ba damuwa. Sai kin dawo.
Amma Alhaji, A hankali ya kamata a bi ta fa, ba fa barazana za a yi mata ba. Kaga yanzu lauya ce, ina mai tabbatar maka duk wata barazana ba za ta yi tasiri a kanta ba.
Barista, yanzu iya cikin nama kake so mu lallaba? Sai ka ce wani sakaran uba? Kuma dole sai ta yi abin da nake so in gaya maka.
In Alhaji, ni abin da na fi so shine abu abin a hankali.
Barista, ca kake abu abin a hankali. Eh? Ka san condition ɗin da muke ciki kuma.
Ka san kuma lauya ko? Wa alaikum assalam. Barista, barka da zuwa.
Kai ne a gari?
Wallahi kuwa.
Uncle, ina wuni?
Lafiya.
Ah, Farida, na san zaki mamaki da muka kira ki wannan wajen. Ko da yake ba abin mamaki bane kama wata yi. Da ni da uncle ɗinki muna cikin damuwa ƙwarai da gaske. Na wancan ɓangare da kika ɗauka na shari'ar nan da muke, kika bar ɓangaren mu. Me zai hana ki zare hannunki daga goyon bayan Balarabe? Don yin hakan shine zai kankaro mutuncin gidan nan.
To me janyewar tawa zai yi?
Yawwa, janyewar taki ƙwarai da gaske yana da amfani. Muna so ki bar tafiyar su Barista Kamal, ki dawo mu haɗu da ke don mu ceto mutuncin wannan ahalin.
Ka yi haƙuri barista. Gaskiya ba zan iya amincewa da abin da kuka zo min ba. Ba don haka na je ƙasar waje ne karatun lauya ba. Ba zan goyi bayan ƙarya ba.
Mu muke goyon bayan ƙarya kenan? Eh?
Ba haka nake nufi ba, uncle. Kawai dai ba zan iya amincewa da abin da kuka zo min da shi ba ne.
Zauna. Ke kika haife mu ko mu muka haife ki? Ya muna magana ba mu gama ba za ki tashi ki tafi. Eh?
Na gaya muku ba ruwanku da wa'annan mutanen. Ku haɗa kanku. Tunda wa'annan mutanen ba ƙaunarku suke yi ba.
Wallahi Momi, baki ga abin da Kawu Isa ya zo ya ma Khalifa ba. Yanzu gashi Khalifa har ya fara tunanin ko mu ba 'ya'yan Abba ba ne?
Lafiya?
Anti Farida, me ya faru?
Lafiya?
Binta. Binta. Ban gaya miki ki gaya yarki ta janye akan maganan nan ba? Wato kin ki gaya mata ko? Mu tare da mu shashashai? Har muna mata magana tana watsa mana ƙasa ido? Ke kuma ni sa'in ki ne da ina miki magana za ki tafi ki banna a wajen? Wato ga mahaukaci ko? To ki shiga taitayinki. Ki san yadda za a yi ki gaya mata ta janye. Dan ba ta isa ta ja da mu ba. Idan ba haka ba za ta yi nadama abin da ta aikata. Kin ji abin da na gaya muku.
In haƙura ba kika ce, Nabila. Daga bakin ki wannan kalaman suke fitowa?
Anti Farida, me kike so na ce miki? So kike in baki goyon baya ki je ki ringa yin rigima da iyayenmu? Anti Farida, kin fa san halin Kawu Isiya. Kuma kin san halin Hajiya. Tun muna yara suke musguna mu Umma. Ba kya tunanin a wani hali za su saka ta akan wannan magana? Bayan haka kuma me ya amfanin a ce kullum mu kenan ba mu da 'yanci a cikin gidan ubanmu? Don Allah Anti Farida ki janye. Wataƙila janye wanda zaki shi zai sa 'yan uwanmu su ja mu a jikinsu. Kuma zai iya zama sanadiyar da zai sa ita ma Umma ta zauna a cikin gidan nan cikin kwanciyar hankali.
Idan janyewar tawa ba ta yi sanadin yadda za su ja mu jiki ba fa. Nabila, Kina ganin wannan dalilin naki ya isa ya sadaukar da rayuwar wani da kuma farin cikin iyayen wani saboda shi? Nabila, Khalifa ya kaɗa 'yar mutane. Ta mutu saboda tuƙin ganganci da yake. Balarabe bai ji ba bai gani ba. Aka kama shi aka je aka kulle. Aka yanke mishi hukuncin shekara 20 a gidan yari. Shi kuma Khalifa yana nan tare da iyayensa. Ya naɗe ƙafa cikin kwanciyar hankali. Ke kina ganin wannan daidai ne? Wai yaushe al'ummar mu suka zama haka ne? Shin in tambaye ki mana, Nabila, da Balarabe ne dan uwanki ba Khalifa ba, za ki ce kar na yi magana don kar na ɓata iyayena ko 'yan uwana? Nabila, wannan ne kaɗai mutuncin gidan nan, saboda kowa ya san cewa ba Balarabe ya kashe Hanifa ba, Khalifa ya kashe ta. Kuma kowa ya san mun yi amfani da ƙarfin arzikinmu ne muka rufe Balarabe a madadin Khalifa. Saboda haka, ba ni kaɗai nake siyawa mutunci ba. Ina siyawa gidan nan mutunci ne daga ni har ke har dukkan mutanen da ke gidan nan, Nabila.
Alhaji, gaskiya ya kamata ka fara sa baki akan matsalolin da suke faruwa a gidan nan. Kaga yaran nan har sun fara tantama akan baka damu ba da matsalolin da ke faruwa a gidan nan.
Wato Binta, abin da nake so da ke shine sabga shari'a tsakaninta da Isiya. Na gaya mata kuma ba zan shiga ba. Ni abubuwa sun yi min yawa.
Haba Alhaji, yanzu in gaya maka matsalolin 'ya'yanka ka ce abubuwa sun maka yawa? Alhaji, matsalolin 'ya'yanka ne fa, amma kake ce mu abubuwa sun ma yawa. To shi kenan.
Sunana Abdullahi Alhikima, shugaban shahararriyar cibiyar haɗawa da sarrafa magungunan gargajiya da magunguna na addinin Musulunci akan cututtuka da larurorin al'umma. Allah, muna jaddada godiya a gare ka, ka ɗaga darajar mu a faɗin duniya a ɓangaren ba da maganin gargajiya. Al'umma da dama sun karɓi magunguna a hannunmu sun samu waraka bisa izinin Allah da yardarsa. Ina farin cikin sanar da al'umma na nesa da na kusa, ni da kaina zan yi aiki a birnin Kano tun daga ranar 20 Ga watan 6 har zuwa ranar 20 ga watan 7. Wata ɗaya zan yi ina ba da magunguna ni da kaina a birnin Kano. Yadda tsarin aikin zai kasance shine kullum za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union da misalin ƙarfe 8 na safe har zuwa ƙarfe 2 na rana. Bayan ƙarfe 2 na rana zan dawo ofis ɗina da yake titin Zoo Road. A nan kuma zan fara aiki misalin ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Na kasa wannan aiki ne domin ba wa al'umma dama su same ni tun daga safe har dare. Amma kamar yadda na faɗa, tsarin aikin shine za a same ni a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union ƙarfe 8 na safe zuwa ƙarfe 2 na rana. Za a same ni a titin Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite ƙarfe 4 na yamma zuwa ƙarfe 12 na dare. Tun daga ranar 20 ga watan 6 zan fara wannan aiki har zuwa 20 ga watan 7. Ina roƙon Allah ka sa albarka cikin maganin da zan ba wa al'umma. Duk wanda ya karɓa, Allah ka ba shi lafiya. A cikin birnin Kano ni da kaina. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, alhamdulillah. Muna ƙara jaddada godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda shi yake ɗaga darajar wanda ya so a lokacin da ya so. Cibiyar mu ta Alhikima cibiya ce da ta shahara musamman a nan Najeriya da kuma jamhuriyar Nijar. Alhamdulillah, wannan cibiya tamu a yanzu muna cika shekara 10 cif da fara ba wa al'umma magunguna akan cututtukansu da larurorinsu. Wannan Allah Maɗaukakin Sarki yana sa albarka cikin wannan ayyuka namu. Al'umma da dama, mafi yawan masu amfani da maganinmu suna samun sauƙi, suna samun waraka. Wannan a tsawon shekara 10 da muka ɗauka muna ba wa mutane maganin gargajiya na cibiyar Alhikima da kuma magungunan da muka karance su a karantarwar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, magungunan da addinin Musulunci ya zo mana da su domin samun waraka a kan larurori. To a wannan ɓangarori, alhamdulillahi, Allah muke wa godiya, kuma muna ƙara tawassuli da sunayen Allah. Allah ka ƙara sa albarka cikin wannan magungunan namu, duk wanda muka bawa Allah ka bashi lafiya. Shaharar da muka yi da ɗaukakar da muka yi da karɓuwar da muka yi da masanuwar da muka yi a cikin al'umma yana da alaƙa da sauƙin da al'umma suke samu. Domin Bahaushe ya ce a yi yau, a yi gobe sai gaskiya. Mun shahara a ɓangaren matsaloli da dama, musamman ɓangaren matsalar cutar aljani, matsalolin jinnu da matsalolin sihiri da matsalolin kambun baka da cututtuka masu wahalar magani da ma matsalar sanyi har da ma cututtuka na zamani. Wannan cibiya ta Alhikima, ɓangaren matsalar aljanu, a wannan shekara 10 da muka ɗauka, al'umma su ne shaida kuma Allah shi ne shaida. Mafi yawan wanda suka zo mana da cututtuka na aljanu mun ba su magani kuma sun samu lafiya. Kaɗan daga cikin alamomin aljanu idan mutum ya kamu da su, akwai matsala ta yawan mafarke-mafarke, wanda za ka ga mutum yana mafarkin wasu abubuwa da zai iya cutar da shi, musamman mafarkin maciji, mafarkin jini, mafarkin fadawa a ruwa, da kuma mafarkin ana binka da gudu, ko kuma mafarkin wani abu ma da zai iya hallaka ka ko ya cutar da kai. Ko kuma mata masu juna biyu idan sun kwanta bacci sun yi mafarki su tahi su ga wannan ciki ya lalace, ciki ya zube, jini ya zo. Ko kuma irin mata da ba su samu aure ba, kaga in sun yi mafarki suna mafarkin wani namiji yana ma'amala da su, ko kuma suna haihuwa a cikin bacci da sauran irin wannan matsaloli mai yawa. Wannan matsala, alhamdulillahi, wannan aljani yake hana musu aure, wannan aljani yake hana musu haihuwa, har ma da mutanen da cututtukan aljanu yake taɓa musu ƙwaƙwalwa. Allah ya taimake mu, mun ba da magani an samu lafiya. Muna alfahari da wannan kuma muna gode wa Allah akan wannan ni'ima da ya mana. Haka a ɓangaren matsalar sihiri, akwai matsaloli da dama da ake yin sihiri a kansu: matsalar aure, matsalar haihuwa, matsalar kasuwanci, matsalar zamantakewa. Za ka ga wani wanda bai yi imani da Allah ba ko kuma wanda baya jin tsoron Allah sai ya ma sihiri ko ya ma sammu ko ya ma jifa akan wasu matsaloli. Kaga ana ta samun matsaloli wajen yin hakan. Wanda wannan sihiri gaskiya ne, lalle ana yi kuma yana yin tasiri akan wanda aka yi wa, amma da karartawa ta Ubangiji.
Mu ma kuma muna samo magunguna wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da kuma sahabbai da malamai magabatanmu suka karantar da mu cewa lallai magunguna ne wannan an yi amfani da su suna yakar wannan matsaloli, wanda matsalolin sihiri su ma suna haifar da wasu alamomi idan mutum yana da matsalar sihiri. Akwai yawan faduwar gaba, akwai yawan ciwon kai, akwai yawan wasuwasi, akwai yawan mantuwa, akwai yawan ƙin son ma'amala da mutane. Shi ma kuma yana haifar da wasu mafarke-mafarke na alamomin abubuwan da zai iya cutar da kai. Ko kuma ka ga mutum Allah ya jarabce shi da wata cuta ta sanadiyyar sihiri da aka mai, yana fama da rashin lafiya, amma in an kai shi asibiti an auna shi ba za a ga cutar da yake damunsu ba. Wannan alamomi ne daga matsalar sihiri. Kuma alhamdulillahi mun samu irin wannan matsaloli da dama da aka zo da su cibiyar Alhikima, kuma Allah ya sa albarka a cikin maganin da muka bayar aka samu lafiya. Ba iyawarmu bace, ba dabararmu bace. A kullum muna mai da al'amarinmu ga Allah maɗaukakin sarki, domin shi Allah shi yake jarabtar bawa da ciwo, Allah kuma shi yake sa bawa ya samu waraka in yayi amfani da maganinmu. Wannan abun godiya ne, kuma Allah muke godewa domin shi ya mana wannan ni'ima. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana da rassa masu yawa, musamman a nan tarayyar Najeriya. Babban ofis ɗinmu yana birnin Kano, a nan Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite, ko kuma a Sharaɗa Phase 1 kusa da bankin UBA da bankin Union, ko a birnin tarayya Abuja inda muke Jabi Park bayan gidan man Rano, ko a birnin Maiduguri inda muke Gomari kan hanyar Damaturu kusa da Iyafur. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi rassa masu yawa domin sauƙaƙawa al'umma. Ina roƙon Allah ya ci gaba da dafa mana gabaki ɗayan mu, kuma ina ƙasƙantar da kai a gare ku al'umma, ga duk wanda ya ga tallanmu na cibiyar Alhikima, la'alla ya karɓi maganinmu, la'alla bai karɓa ba, to ya sa mu cikin addu'a. Allah ya sa wa maganinmu albarka. Duk mutumin da ya yarda da mu, ya yi imani da mu, ya ɗauki kuɗinsa ya bamu, muka ɗauki maganinmu muka bashi, to Allah ya fitar da mu kunyarsa. Allah da yake warkarwa ya bashi lafiya. Lallai mu mun yi alkawari, wallahi duk mutumin da za mu ɗau magani mu bashi, za mu yi ƙoƙari mu ɗau maganin da ya dace da ciwonsa mu bashi. Sauran al'amarin kuma sai mu bar wa Allah, domin shi yake yin iko akan komai. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da al'umma muna da babban ofis a jihar Adamawa, a nan cikin garin Jimeta a Jambutu Bypass, ko kuma a cikin garin Gombe inda muke kan hanyar Biyu kusa da Kwatagat, ko kuma a cikin garin Jos inda muke Katako Junction a nan Rabbinallahu Plaza. Cibiyar mu ta Alhikima kuma tana gargaɗin al'umma, kar ku karɓi magani a hannun masu talla a mota ko masu talla a bero ko masu shaguna da sunan Alhikima. Ba ma yawo da maganinmu, ana zuwa ofis ɗinmu ne a same mu a yi mana bayani, kuma mu ba da maganin da ya dace, kuma da sharaɗin in ka yi magani ka dawo ofis ɗinmu ka yi mana bayanin sakamakon aikin da magani ya yi maka. Wannan cibiyar mu ta Alhikima, haka zalika muna da ofis a jihar Niger inda muke cikin garin Minna, a nan ƙetaren Gwari Mechanic Junction, tsohuwar Phototic, ko kuma a birnin Kaduna inda muke Tudun Wada kusa da Runabout na kasuwar Bacci, ko kuma a cikin birnin Katsina inda muke Sabon Titin Kwado kusa da Daular Kaji, ko kuma a cikin garin Sokoto inda muke a nan Fakon Idi Ƙofar Gabas. Cibiyar mu ta Alhikima ba mu tsaya a nan ba. Al'umma sun mana shaida mun shahara a ɓangaren matsalar maganin ciwon sanyi. Wannan alhamdulillahi, idan aka ce matsalar cutar sanyi ko kuma aka ce infection, al'umma da dama abin da za su fara tunawa shine cibiyar Alhikima, saboda irin gudunmawa da muka bayar a wannan ɓangare kuma aka samu sauƙi da waraka. Domin matsalar ciwon sanyi wata matsala ce wacce ta taso ta shiga cikin al'umma, kuma ta shiga cikin iyalai, ta shiga cikin zamantakewa na aure, wanda take haifar da matsaloli masu yawa. Wannan ya sa muka mai da hankali sosai domin ganin mun yaƙi wannan matsalar, mun ba da gudunmawa a irin ilimin da Allah ya bamu na gargajiya da kuma ilimin da Allah ya bamu na addini da ilimin da Allah ya bamu na zamani a ɓangaren magani da waraka. Lallai mun yi iya namu ƙoƙarin kuma muna ci gaba da yi, kuma al'umma suna yi mana godiya akan haka. Kaɗan daga cikin matsalolin ciwon sanyi akwai rashin haihuwa. Akwai mata da dama wanda sanyi ya taɓa musu mara, ya taɓa musu mahaifa, za ka ga sun ɗau shekara 2, 3 ba su haihu ba, ko kuma in an samu cikin ma ya lalace, ko kuma suna samun matsaloli ɓangaren al'ada.
Ko matsaloli ɓangaren ma'amala da mai gida, kaga ana samun kuraje a mara, ƙaiƙayi a mara, rashin ni'ima, rashin gamsarwa, rashin jin daɗin ma'amala, duka sanyi yana sa irin wannan matsaloli. Haka shi ma ɓangaren namiji, idan ya kamu da matsalar sanyi, akwai rauni, akwai rashin kuzari, akwai rashin sha'awa da ma matsaloli masu yawa. A wannan ɓangare al'umma ku ne shaida, domin na san masu kallon wannan bayani mafi yawa sun karɓi wannan magani kuma sun jaraba, Allah ya sa an dace. Muna haɗa maganin ne na tsawon wata 1 zuwa wata 2 zuwa wata 3, da izinin Allah in aka jajirce aka yi, a iya samun aihuwa idan Allah ya sa albarka a maganin. A kullum abin da muke faɗa wa al'umma, mu iya aikinmu shine ba da magani, sauƙi na Ubangiji ne. Ba zan yi kafara ba, ina ƙara tabbatarwa da al'umma, wallahi mu a cibiyarmu ta Alhikima ina tsayawa mu iya bakin ƙoƙarinmu wajen tabbatar da ingancin maganinmu da kuma maganin da ya dace da cuta da kuma larurar da ake faɗa mana. Amma sauƙi na Ubangiji ne, shi yake ba da sauƙi a lokacin da ya so. A kullum kuma muna yin addu'a cewa duk mutumin da ya ɗau kuɗi ya bamu ya karɓi maganinmu, Allah muna ƙasƙantar da kai a gare ka. Allah albarkacin annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka fitar da mu kunyar bawanka. Idan ya ba mu kuɗinsa, Allah ka bashi lafiya. Ga nambar waya nan, za a tattauna da ni kai tsaye ta manhajar WhatsApp a wannan lambobin waya da kuke gani na Najeriya. In aka ɗauka aka yi magana ta WhatsApp, to da ni ne za a tattauna kai tsaye, in saurari matsalar mutum kuma na bashi magani. Haka ina babban albishir ga mutanen Kamaru. Mun buɗe ofis a cikin garin Garwa, a nan unguwar Darussalam kusa da masallacin Juma'a. Mun buɗe wannan ofis ne na Kamaru domin samun damar aika wa mutane magani wanda suke cikin ƙasar Kamaru. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, mutanen Kamaru, idan kuka ɗauke ta kuka yi magana da ni ta manhajar WhatsApp, idan kuka min bayanin matsalolinku, in ba kwa cikin garin Garwa, to za mu ɗauki maganin mu aika muku a duk inda kuke a cikin ƙasar Kamaru da izinin Ubangiji. Al'ummar Jamhuriyar Nijar, a kullum ina muku godiya, domin lallai cibiyar mu ta Alhikima tana alfahari da mutanen ƙasar Nijar. Shekaran mu 10 a cikin ƙasar Nijar muna ba da magani. Har yau al'ummar Nijar suna mana fatan alkhairi. Wannan alamu ne da yake nuna cewa lallai suna jin daɗin maganinmu. A babban birnin Niamey, inda muke a nan unguwar Losogungu kusa da Estasiyon Babati, ko kuma mutanen da suke birnin Maradi za su same mu a layin Kamfala saman benen Tasu Okomma, ko kuma mutanen da suke cikin garin Tawa za su same mu a nan Sabon Gari bayan babbar tasha, ko waɗanda suke cikin garin Damagaram za su same mu a layin gidan Alhaji Mamman Mai Zare, ko mutanen da suke birnin Agadas za su same mu a nan Likita DKO bayan Ekwal da Kamannar Turwa. Cibiyar mu ta Alhikima ta tanadi wannan rassa domin kawo muku kusa da kuma wakilanmu da kuma magungunanmu domin sauƙaƙa wa al'umma. Ina ƙara sanar da al'umma, mutane da dama masu buƙatar tattaunawa da ni kai tsaye. Wannan lambar waya da kuke gani ta Najeriya, idan kuka yi magana ta WhatsApp, to za ku tattauna da ni kai tsaye, kuma zan saurari matsalolinku kuma zan ba ku amsa. Cututtukan da kuka min bayani, idan ina da ilimi akan wannan cuta zan ba ku magani. Idan ban da masaniya akan wannan cuta, to da izinin Allah zan sama muku hanyar da za ku samu lafiya. Domin wannan cibiya ta Alhikima mun yi alkawari, mun ɗauki amana al'umma, kuma da izinin Allah za mu sauke ta iya bakin gwargwadon iyawarmu. A kullum muna ɗaukan mara lafiya a matsayin ɗan uwanmu wanda ya dace mu riƙe wa amanar ciwonsa kuma mu masa aiki tsakani da Allah. Ni Abdullahi Alhikima ina ƙara sanar da ku cewa lallai masu buƙatar magana da ni to su ɗauki wannan lambar ta Najeriya kuma su yi min magana ta WhatsApp, to da ni ne za su tattauna kai tsaye kuma zan ba su amsa akan larurorinsu.
A duk lokacin da muka tsinci kanmu a cikin wani yanayi na rayuwa, akwai abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala yake shirya mana. Amma da yake ɗan adam ba shi da uzuri, shi burinsa komai ya fi so ya tafi a daidai.
Dama muna da guda bayan wannan.
Salamatu, ni nake dama ni ce a matsayin baba na tafi gidan da ba a dawowa. Na huta da wannan abin da yake cikin rayuwar nan. Wasu suna mun kallo daban-daban. Na gaji da wannan duniyar.
Ba zan iya jura ganin yadda take jure wulaƙanci akan abin da za mu ci.
To ka ga malam, kawai ni in fita in je in samu aiki in rinƙa yi ko aikatau.
Ni zan dinga fita ƙofar gida ko faskare in samu.
Ka san kuma faskaren nan fa aikin wahala ne fa, kuma ga ƙafarka yadda kake fama da.
2N Media ke gabatar da sabon series ɗinmu mai suna Jidda. Ta gamu da gwaji kala-kala na rayuwa bayan mahaifinta ya gamu da wani ciwo wanda baya jin magani. Ga talauci, ga yunwa, ga rashin kuɗi. Ya Allah, kada ka jarabce mu da abin da ya fi ƙarfinmu.
Sannan kuma ni na san irin tarbiyyar da muka baki tun kina yarinya. Ina kika samu wannan kuɗi?
Umma, ke ma da kanki kin faɗa kin ce kin san irin tarbiyyar da kuka bani. Kuɗin aikin da ne Hajiya ta bani, wannan na sama da kika gani ta ƙara min, saboda ta ji daɗin aiki da ni ne, yasa ta ƙara min wannan kuɗin. Wannan karan ƙaddara ta ta sauya. Zan yi tutiya da cikin shegen da ake gudu.
Wacce wanda muka gani a wajen wannan birkilan ma.
To ko dai santa ne ya kama ka?
Shirin Jidda yana nan towa ba da jimawa ba, ba da umarni Hassan Giggs.